Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Ambaliya mafi tsanani cikin shekara ta 2025 ta shafi dubban jama'a a Nijar. Hukumar CNPGI, wato Kwamitin Ƙasa na Rigakafi da Gudanar da Ambaliya a Jamhuriyar Nijar, ta sanar da mummunan tasirin da ruwan sama na bana ke haifarwa a faɗin ƙasar tun daga watan Yuli zuwa yanzu. A bayanan da aka tattara ya nuna cewa mutane 246,228 ne ambaliya ta shafa a ƙananan hukumomi 122, sai kuma ajujuwan karatu guda 524, sai kuma makarantu guda 238 da 'yan gudun hijira suka mamaye su, kuma za a buƙaci 'yanta su kafin 1 ga watan Oktoba, lokacin da sabuwar shekara ta karatu za ta fara. Kimanin iyalai 19,000 ne suka samu taimakon kayan abinci. Ana shirin rarraba kayan agaji ga ƙarin mutane 80,000. Mutane 48 ne suka rasu sakamakon ambaliya bisa rahoton da aka fitar na baya-bayan nan. Ambaliyar ta haifar da babban hasarar dukiyoyi da lalacewar ababen more rayuwa, tare da ƙara dagule yanayin rayuwa, musamman a yankunan karkara. Gwamnati da abokan haɗin gwiwa na ƙasa da ƙasa na ci gaba da ƙoƙarin samar da tallafi da mafita ga waɗanda abin ya shafa.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.